Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, kashi na 67. Wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta wallafa. Muke kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Algaita Media domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ƙarfe 5 Maryam ta kira Sakina ta ce ta zo yanzu. Sakina ta ce to, ta kira Faruk a lokacin shi ma ta ce zo. Sakina ta iso gidan cikin kunya ta gaida Amma, sannan ta amshi tsintsiyar hannun Amma ta ƙarasa share tsakar gidan. Tana kwashewa Faruk ya shigo gidan. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya yanzu, insha Allahu za mu ci gaba. Tana kwashe sharan Faruk ya shigo gaban Sakina ya faɗi, ta gaida shi ya amsa, sannan ya gaida Amma ya fita. Maryam ta fito daga ɗaki ta ce, "Au, shara kike?" Ta ce, "Eh anti." Ta gama ta nufi ɗakin Maryam. Maryam ta fito da wasu jallabiyu guda biyu ta ce, "Sakina, ki gwada waɗannan gani ko sun yi miki. Ina tunanin kamar za su yi miki tsawo sosai." Ta zauna a kan kafet tana cewa, "Ba mu gaisa ba anti." Suka gaisa daidai lokacin da Maryam ta tura ma Faruk saƙo kan cewa ya zo ya laɓe a windon ɗakinta. Sakina ta ce, "To zan je gida in gwada anti." Maryam ta ce, "A'a, nan za ki gwada in gani, nan da gidanku akwai bambanci ne?" Sakina ta ce, "A'a." Ta tashi za ta ɗora a kan kayanta, Maryam ta ce, "A'a, cire kayan ciki yanda zan ga komai ko ya zauna." Ta soma cire rigarta ta cikin hijabi, sannan ta saka jallabiyar, sannan ta zame zaninta ta cire hijabin. Lokacin ne ta yi wa Faruk flashin. Ya leko ta windo daidai lokacin Maryam ta ce, "Cire hijabin." Sakina ta cire ta aje a kan kujera ta ce, "Kin gani anti, ba ta yi min yawa ba." Maryam ta ce, "Gaskiya ta yi miki kyau sosai, ba ta yi miki yawa ba, mu gani ta baya." Sakina ta juya gashinta da ta yi wa tufka ɗaya ya sauka a dokin wuyanta. Faruk bai san lokacin da ya ce, "Wow, gaskiya kin haɗu matuƙa." Da sauri suka kalli windon. Sakina ta zari hijabinta ta rufe da shi. Ba ta tsaya sakawa ba Maryam ta ce, "Haba yaya, me yasa za ka leƙo mu?" Ya ce, "Na ga an shigo an turo ƙofa ne, na ce ban yarda da wannan yaya da ƙanwar tata ba, shi ne na leƙo in ga wani sirri ake yi." Sakina kam tuni ta kudindine a kan kujera. Maryam ta rufe windon ta ce, "Tashi ki cire kayanki ki mai da naki ki tafi gida, ƙyale yaya da bin diddigin shi." Shi kan Faruk fita ya cikin murna da godiya ga Allah da ya bashi mace wadda ta mallaki irin abubuwan da yake so ga 'ya mace. Daɗin daɗawa ga ta da gashi a fili ya ce, "Allah na gode maka." Kwanaki suna ta shurawa, lokaci yana ƙara kusantowa, fargaba da tsoro tare da tunani sun addabe ta. Kullum sai ta kira layukan Mu'azzam, amma har yau babu wani ci gaba. Dole ta sa in ta fito tsakar gida ta saki rai ta nuna tana tare da su Amma a kan batun aurenta da Ishaq. Amma in ta dawo ɗaki tamkar za ta yi ɗan ƙaramin hauka. Har yau bata ji daga gare shi ba, kuma ta bi duk wasu hanyoyi da take ganin za ta samu labarin shi, amma har yau babu wani canji. Ta yi lissafi yau saura kwana 30 cif auren ya yi saura. Ta yi juyi a kan gado, ta ciro wayarta daga caji ta soma neman layin Hajara mai kula da Khalil. Ringin ɗin farko ta ɗauka ta ce, "Anti, ina yini?" Suka gaisa. Maryam ta ce, "Har yau babu labarin su Khalil?" Ta ce, "Gaskiya babu anti, amma ki kira Atiku. Don jiya bayan kin kira ni sai kuma gashi ya zo ya ba mu albashinmu na wannan watan. Shi ne nake tunanin ko sun yi waya da yallaɓai ne." Maryam ta ce, "To na gode."
Ta katse, sannan ta shiga neman layin Atiku. Cikin zuciyarta kuwa tana jin an samu wani ci gaba. Ya ɗaga suka gaisa, ta ce, "Atiku, na samu labari jiya an yi wa ma'aikatan gidan nan albashi kuma ta hannunka, haka ne?" Ya ce, "Eh, haka ne, ranki ya daɗe." Ta ce, "Kun yi waya ne da oga?" Ya ce, "A'a, tun da zai tafi ya bar albashin wata 2 a cikin asusuna. Sannan ya yi mana albashin wancan watan, yanzu da haka har watan gaba ni ne zan ba ma'aikata kuɗinsu." Maryam ta ce, "Kuma babu wata kafa da kuka ji labarinsu? Ni na soma tsoro fa, ƙila babu lafiya ne." Ya ce, "Ni ma ranki ya daɗe, na daɗe ina wannan tunanin, musamman da ya tafi da Khalil kuma ba su yi hutun makaranta ba ne." Fargaba ta sake dirawa Maryam, ta ce, "Zan je Abuja gobe, sai mu je ofis ɗinsu." Atiku ya ce, "Hajiya, ai har ofis ɗin labarin iri ɗaya ne, ya fita don a duba lafiyar shi. Na gani a wata jarida jiya an ce ya fita ne don duba lafiyar shi, har suka sa hoton shi a cikin jaridar." Maryam ta ce, "Wace jarida ce?" Atiku ya ce, "Wacce take fita kullum ta jiya." Maryam ta ce, "Zan sa a nemo min jaridar." Suka yi sallama. Layin Jabiru ta kira, ta ce in zai dawo daga kasuwa ya zo mata da jaridar kullum, amma ta jiya. Ya ce to shi kenan, zai duba. Hankalin Maryam ya tashi, ta fito ta nufi wajen Amma. A ɗaki ta ce, "Amma, na soma damuwa da tafiyar su Khalil, har yau fa babu labari." Amma ta ce, "In ka ji shiru ai lafiya ce, don ita ce ke sa a ɓoye. Ƙila ya ɗauki hutu ne ya tafi ya huta." Maryam ta ce, "Ba na zaton haka, domin in lafiya ko bai yi sallama da ni ba, ai ku da kuke iyaye zai samu ya yi sallama da ku." Amma ta ce, "Ai da zai tafi duk ya kira mu ya gaya mana. Har babanku babu wanda bai sallama ba." Maryam ta saki baki, dama ya yi musu sallama, tabbas akwai matsala a can. Ta kalli Amma, "Lokacin ya ce muku zai daɗe ne?" Amma ta ce, "Sati ɗaya ya ce zai yi, ni dai da muka yi magana da shi." Maryam ta ce, "To ai nufi na kenan, yau fa kusan satin su 5." Amma ta ce, "Ki kira shi mana." Maryam ta ba Amma labarin irin neman da ta yi ma Mu'azzam, har ita ma Amma ta ji zuciyarta ta yi wani iri. Tabbas ga hoton Mu'azzam nan a jaridar, an yi ɗan ƙaramin rubutu cewa ya tafi ganin likita a ƙasar Egypt. Addu'a ta tsananta tare da fatan Allah ya sa suna cikin ƙoshin lafiya a duk inda suke. Kwance kan gado Maryam ce tana lissafin kwanakin da Ishaq ya ɗauka bai zo wajenta ba. In har bata ɓata lissafi ba, sati 3 kenan, waya kuma yau sati ɗaya da ya yi mata kira biyu tana sallah, na uku ta idar ta ɗaga. Amma sai ya ce mata ya gode kurum ya kashe wayarsa. Abin da take hasashe, ba za ta sake zama bazawara a karo na biyu ba matsawar ta auri Ishaq, domin ba shi da uzuri sam, yana da son iko da nuna gadara a fili. Ta ce, "Don zai biya min buƙata ta ba zan yi zaman rashin sanin darajar ɗan adam ba. Hausawa sun ce, wai ɗan halas ya ƙi ambato." Haka Maryam ta raya a ranta lokacin da ta ga kiran Ishaq, ta ɗauka cikin yanayi babu yabo babu fallasa. Ya amsa sallamar da ta yi bayan ta ɗaga wayar, ya ce, "Ya kiki?" Ta ɗan sa a ranta ta yi mishi wani ɗan gwaji, ta ce, "Lafiya, kaifa?" Ya ce, "Lafiya, ya su mama?" Ta ce, "Suna lafiya." Ta zata zai tambayi ya ji muryar ta haka don ta matse tana ɗan mishi alamun ba ta da lafiya. Amma ko ya tambaya, inda Mu'azzam ne ta tabbata, da tuni ya tambayi lafiyar ta cikin damuwa, duk da haka sai ta ce, "Ba na jin daɗin jikina ne." Ya ce, "Shi ne na ce ya kiki, kika yi ƙarya kika ce lafiya ƙalau kiki." Maryam ta yi shiru, ya ce, "To Allah ya sauƙe miki. Da farko ai na zata yanga kike yi da na ji muryar taki can ƙasa-ƙasa, ko kuma wulaƙancin ki ne ya motsa." Maryam ta ce, "Ni ba na wulaƙanci." Ya ce, "Shi ne na kira ki wancan satin kika ki ɗagawa?" Ta ce, "Matsalar ka baka uzuri, Ka san me nake yi lokacin da ka kira ni ko kuwa? Ya ce, in ma yanga ne ba za ki yi kamar yadda matata ke yi min ba. Maryam ta yatsuna fuska, ranta ya ɗan soso ta ce, kai da an yi magana sai ka ce matarka matarka, to ka tsaya gare ta mana. Ya yar dariya, ban kira ki don mu yi doguwar hira ba, amma da alamu za mu ɗan zanta tun da na ga kin soma kishina. Maryam ta yi ‘yar dariyar takaici, kishinka akan wani dalili zan yi? Ya ce, ni na san za ki so ni Maryam, ina da qualities ɗin da mace za ta so ni komai kuwa jin kanta da jan ajinta. Maryam ta ‘yar dariya, kana da buƙatar sake sabon nazari, na san ka ga mijina kyau da kwalisa da komai ya maka zarra. Ya ce, to ai ba kyau ba ne abin, ke kanki inda dan kyau ne ba zan ce ina son ki ba, dan matata ta fi ki kyau, ko ni na fi ki kyau bare matata, kina da wasu abubuwa ne da nake so kawai, ya kamata ki san wannan. Maryam ta ce, ban yi musu ba amma ni ba zan taɓa yarda cewa wata mace mai ɗaura ɗan kwali ta fi ni kyau ko aji ba, ko amma wani abu ne. Ya yi dariya, zan so ku ga juna, yana da kyau ki je ki gaishe ta. Maryam ta shiru tana nazarin maganar shi. Raini ne ko kuma cin mutunci, sai kuma ta yi tunani yana da kyau ta ga matar don ƙila za ta yi amfani da wata damar ta rabu da mutuncinta cikin sauƙi. Ya ce, kina jin tsoro kar kyawunta ya firgita ki ko? Maryam ta yi dariya. Yaushe za ka zo mu je? Ya ce, ƙarshen mako idan Allah ya kai mu. Ta ce, Allah ya gwada mana, sai an jima. Bata jira amsar shi ba ta kashe layin sannan ta yi jifa da wayar. Ta sani in har ta kai kanta gidan Ishaq, to kuwa sai ta yi da na sani ba ɗan kaɗan ba, wannan tabbas ne. Gidan Anta Asma'u ta fito ta warware mata komai game da takun saƙar su da Ishaq. Anta Asma'u ta shiru kuma take ji ta daina ɗokin abin ta ce, babu wanda zai fahimce ki yanzu tsakanin amma da baba, bare yayanki na nan gidan. Addu'a dai ita ce mafita, zan kuma taya ki insha Allahu. Bata ankara ba tana tuƙi sai dai ta ga wani dattijo a gabanta, da sauri ta ci birki, amma duk da haka sai da ta taɓa shi har ya kai ƙasa. Nan da nan ta yi saurin tsaida motar ta fito. Tuni mutane sun soma taruwa, sai dai waɗanda abin ya faru a kan idonsu sun baiwa tsohon rashin gaskiya kan cewa shi ne ya faɗo mata titi ba tare da ya duba ba. Shi kuwa tsoho sai zage-zage yake yi yana faɗin su dama masu kuɗin nan sun tsani talaka, sai ka ce titin don su gwamnati ta gina. Maryam dai ta ce ya hau mota ta kai shi asibiti. Da har yaƙi sai wani da ya san shi ya ce, kuma je baba a duba ka, daga can sai ka tafi gida. Wasu har sun ce Maryam ta yi tafiyarta, ta ce ni ma ina da tsoho, ba zan so a yi mishi haka ba. Da ƙyar mutumin ya yarda suka shiga da wani, ya ce unguwarsu ɗaya. Maryam ta kai shi asibiti mafi kusa, likitan ya duba shi sosai ya ce ba taɓa shi ba sai dai firgici. Amma yana da ciwo nashi na kanshi, in za ta taimaka sai a duba shi. Maryam ta ce babu damuwa a duba shi ɗin. Likita ya yi mishi gwaje-gwaje ya ce in son samu ne a kwantar da shi. Nan ya tuma tsalle ya ce shi fa ba zai kwanta ba. Maryam ta ce to a rubuta mishi magunguna. Likitan ya ce yana da ciwon ƙoda kuma ya kama shi sosai, sannan jikin shi ma babu jini. Bare kuma ruwa. Maryam ta ce, to tun da ya ƙi kwanciya ga katinsa da ta yankar mishi, duk lokacin da ya ji wani abu to ya garzayo wajen likita. Ita kuma ta ba likita lambar ta ta ce duk abin da aka caja ya kira ta ya faɗa mata. Aka ba shi magunguna suka fito ta ɗauke su zuwa gida. Sun fara sauke ɗaya mutumin da ta ba shi 2,000. Shi kwa tsohon sai da ta bi ta sai mishi kayan ti da kayan marmari sannan ta raka share gida.
Ita ce ta riƙe ledojin suka shiga cikin gidan. Gidan da gani gida ne na iyalai, duk 'yan gidan suka maido da kallonsu ga Maryam. Kai tsaye ya nufi ɗakin shi yana kiran ina Jummai. Ta fito tana faɗin, to ka dawo za ka fara kiraye-kirayenka, sai ka ce makaho. Gani lafiya? Ya ce ke tsiyarki kenan, baki san abin arziki ba. Za ta yi magana kuma sai ta gan shi da baƙuwa, ta ce sannu da zuwa hajiya. Maryam ta gaishe ta, ta ce shigo mana. Suka shiga aka shimfiɗa ma Maryam tabarma a tsakar ɗakin, wanda ya yi kaca-kaca gaba ɗayan shi a hargitse. Maryam ta koro mata komai ta faɗa mata, sannan ta miƙa mata kati tare da faɗin ga katin baba, in ya ji baya jin daɗi a kai shi wannan asibitin. Suka yi ta godiya, aka ce ta kira Gwaggo su gaisa. Gwaggo ta zo suka gaisa, matar ta ce wannan ƙanwarsa ce, sai kuma surukansa guda biyu, wato matan 'ya'yan shi. Maryam ta ba shi 2,000, su kuma ta ba su 3,000, ta ce su raba dukansu. Ta rubuta lambar ta ta ba wa baban, ta ce inda wani abu ya kira ta. Da ta zo tana ba Amma labari, Amma ta ce kin samu lada. Maryam ta ce sun bani tausayi da gani gidan suna fama da talauci sosai. Duk da ma dai talakawan ne, amma na ga kamar suna da godiyar Allah. Amma ta ce ai dama haka abin yake, wani wan wani ne. Maryam ta ce Allah dai ya rufa mana asiri. Ranar Asabar misalin 11 saƙon Ishaq ya shigo wayar Maryam cewa gashi ya taso. Ta zama cikin shiri, in ya zo za su je su gaisa da matar shi. Murmushin ɓacin rai ta yi a fili ta ce, banda ina da tawa manufar a wannan tafiyar, da sai na gaggaya masa magana son raina, amma zai san yayi da 'yar halak. Maryam ta ɓoye wa Amma gaskiyar inda za su, cewa ta yi zai kai ta gidan wata babar shi. Duk da haka sai da Amma ta yi faɗan cewa ni fa ba zan ɗauki iya shege ba. Don an kawo sadaki ba yana nufin zan bari ki ta yawo ke da shi ba. Maryam ta ce, ni ma don kar ki faɗa ne, har na ce masa to, amma in kin ce a bari sai in sanar da shi tun kafin ya ƙara soma. Amma ta ce, ke riga kin faɗa masa kar ya taho, kya ce ya koma? Da dai kin shawarce ni ne tun farko to ba zan bari ba, don duk irin wannan yawon yana haifar da shaiɗana. Maryam dai ta koma ɗaki don ta shirya, ta bar Amma na ɗan faɗace-faɗacenta. Sosai ta zauna a gaban madubi tana kwalliya, wani leshi ta saka mai tsadar gaske, ta yi adon gwalagwalai, tana son ta nuna ma matar Ishaq ita fa ta wuce raini gaba ɗaya. Amma ta yi murmushi ta kalli Maryam ta ce hajiyar Allah, Maryamu yaushe rabanki da ki irin wannan gayu? Maryam ta yi murmushi, ai ba na so na je cikin shigar da za su yi zaton don abin hannun shi nake son aure shi, su san ina da nawa nima, ƙaryar mata dai a ce kina da kadara irin tagwal. Amma ta yi ‘yar dariya dai lokacin wayarta ta so makara a cikin ɗaki. Maryam ta je ta ɗauka, shi ne tana ɗagawa ya ce, to ina jiranki. Ta ce yanzu zan yi wanka. Ya ce lallai yarinya, to ki yi sauri dai. Maryam ta zauna gaban madubi tana ƙara gyara kwalliyarta, ta sa turarurruka masu sanyin ƙamshi, sannan ta ɗauki kuɗi ta saka a cikin jakarta, ta fito ta yi wa Amma sallama ta fito. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaba wannan labarin. Mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi na huɗu, wanda marubuciya Halima Abdullahi ke mashi ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.